Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To yankawa ce. Sai di Abdullahi mahaifin ma'aiki ice, ya baba, ni ne ƙarami, na ɗaukai na baka, ka sauƙi alkawari tsakaninka da Ubangijin Ka'aba. Shi sa aka ce manzan Allah mai girma ne, ɗan mai girma, ɗan mai girma, ɗan mai girma, ɗan mai girma daga masu girma.
Nabi Muhammadu
sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Iyayen manzan Allah duk masu biyayya ne. Kaga mahaifinsa shine ƙarami, wallahi shi ya fito ice da mahaifinsa shi kuma, ni ne ƙarami, na ɗauki kaina na baka. Duk ga Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abbas, su Hujulu, su Mugiratu, su Haris, su Maqamu, su Abal Habin, su Abu Talib, duk ga su ga baki ɗaya, amma ba wanda ya ɗaukansa ibashi. Sai ce to na gode. Sai ya tafi da shi gida. Ije ce Binta, ta ce na'am. Wannan ɗanawa ya ɗau kansa ya bani dan in ƙurbanin nan, shi yasa na sanar da ke. Sai ya riƙe hannunsa ya dawo, i ɗau wuƙa, iwasa, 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 ya ɗauki ganye sa ma a fuskarsa, isa hannunsa haka a gaba ya ɗora a kan cinyarsa, ya ɗauko wuƙar, ya ce to Abdullahi, zan ji ban kwana da kai. Ice to baba, ni in dai ka sauke alƙawarinka da Ubangijin Ka'aba, ni na huta. Ka ji duk da haka yana nan akan ƙadaminsa, ba komai. Ice ba komai baba. Sai ce baba tsaya, kakka yanka ni, dan Allah tsaya ka ji abin da baban Annabi Muhammad ya faɗa. Baba kakka yanka ni, tsaya, ɗauko igiyar can ɗaure hannuna, kakka yanka ni in ji zafi in buge ka kuma in wa Ubangijin Ka'aba laifi.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwar muku daga bakin Shak Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Ka ji wata biyayya. To wannan ka ce iyayensa ba musulmai ba ne? Ai abu ɗaya ne ake magana a kansa a lokacin ba aiko Annabi Muhammadu ba, amma su gidan manzon Allah suna tafiya da addini. Abin da yasa nake faɗar wannan magana, akwai wasu mutane da suka fito suke cewa iyayen manzon Allah 'yan wuta ne, kuma iyayen ma wai sai dai Abdullahi da sai da Amina. Yanzu dan Allah dan Annabi, ko kai mutum yazo ya ce kai babanka ba dan wuta ne, ya zaka ji shi wannan mutum? Ya zaka ji? Ya ci ba mutunci ai. Shi sa in kana so ka taba iyayen Annabi, mu mun san ba iyayen kake taba ba, shi manzon Allah kake wa. Duk wanda yazo yana iyayenka ba kai ikewa ba, ba iyayen ikewa ba, kai ike so iwa. Shi sa an kawo littattafai ne guda biyu, ɗaya ana ce masa Ar-Rasulu ya buki da Ar-Rasulu ya dhahaku, wai Annabi yana kuka. Aka ka hadisi, wai har ma ake cewa hadisu mutawatiri ne, an wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an karɓo ga Annabi. Kuma tsaya ka ji sayiƙa hadisin ma ba ma tsari ma a taƙaice. To wannan hadisin ko mutawatiri ne ma ai Isra'iliyun ne. Yanzu ba sai in shirya ma hadisi ban ce Annabi ya ce kuma ƙarya ne masa. Shirya hadisi wani abu ne. Mutane su rinka kiyaye harshen su, in abu ya faɗo gidan manzon Allah kauce masa. Wallahi sauri ka kauce wa abun. Wai har ta kai ake cewa wai ya zo gun Annabi, ya ma'aikin Allah, wai ina mahaifinka yake? Sai ce ina wuta. Mahaifiyarka ba tana wuta. Wai Annabi ne ya faɗi wannan maganar. Wannan ƙaryar magana ce ma dan Allah. Har nake kawo ta kissa ta Annabi Musa, nake cewa Annabi Musa ɗan Imrana ɗan Yahanasu ita ce mahaifiyarsa alaihi salatu wassalam. Nake cewa mutum ne aka kashe shi dalilin faɗar bakara ma a cikin Alƙur'ani kenan, suratul Bakara ita kanta saniyar ba zan yi magana tarihinta ba dan sai ta awa ɗaya. To dalili mutum ne in riƙe ɗan ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa in riƙe a hannunsa. To mai kuɗi ne, sai i fahimci mutumin nan ina da mata da 'ya'ya, ba zai ba shi kuɗin ba, kuma ya aikar da wata dukiya mai yawa, sai ya kashe shi, sai ya ɗauke shi kai shi tsakanin wannan unguwa da wannan, sai ya ajiye shi a tsakiya. Aka barka mutum ne mai taimako. Wa'annan suka ce wannan 'yan garin ku kuka kashe mana mutumin nan, wa'annan suka ce ku kuka kashe mutumin ku. Za a rigima, aka ce to ga annabin Allah Annabi Musa.
Ai annabi ne, a je a tambaye shi wa i kashe. Aka zo aka tambaye shi, Allah ya ce ce ne su samo saniya, in aka yanka ta ka ɗauki jelar ko allon haƙarƙarinta ko harshen ka da zai tashi, sai ya faɗi wanne ya kashe. Sai Allah ya ce ku samo saniya. Maimakon su samo sai suka ce wace iri. Shi sa Allah ya ta wahal da su, mai kama kaza, ya ce wannan, su ce wannan, har dai aka dace da ita a taƙaice. To mu datse, aka samo ta aka yanka. Annabi Musa aka tafi kabarin mutumin da ya mutu, ya ɗauki haƙarƙarin ko harshen ko jelar, ida ka ice kumbi izinin la kabarin sai idare, mutumin ya fito ina taga taga, annabi Musa ya riƙe shi. Aka ɗebo ruwa aka wanke mata taɓan ƙasar. A kafiri ya mutu shi wannan mutum, ba musulmi ba ne. Annabi Musa ce waye kashe ka? Ice ɗan ƙanena ne gashi, dan ya ci dukiyata kuma tana hannunsa. Ya annabin Allah, ba ta dukiya nake ba, na mutu ina kafiri. Ya annabin Allah, ka taimaka min na imani da Allah in yadda da kai. Ya annabin Allah, a taimaka, a cikin bala'i da musiba nake nan aka tashe ni. Annabi Musa ce ya Ubangiji ya za? Allah ce ya Musa, bauta mun ba ta ƙara mulki na, saba mun baya rage mulki na, kyauta ta ba ta taɓa taskata, inda nake haka nake.
Allahu.
In ka roƙen sai in gafarta masa. Ice Allah a gafarta masa. Ice na gafarta masa. Ya mutu kafiri, ita shi aka mai da shi ɗan aljanna. Rawi ice idan annabi Musa ya wannan ba su da nasaba da annabi Musa, a karɓe shi ya annabi Muhammadu da iyayensa.
Gaskiya.
Ice to ya kamata mutum irin ka sanin me karatu me ilimi. Dan Allah ka ji wannan kissar, ita kaɗai ta ishe ka wa'azi. To shi isa nake kiran yan uwa a rinka kiyayewa, akwai sababbin ɗalibai wanne karatun ba iyaye suka yi ba, domin me suna raina manyan malamai. Kaga yaro ƙarami ya taso ya karatu sai in raina dattijan malami. Ka san ko karatu zai albarka? Manzan Allah in dattijo itawo, in ya tawo sai i ratse wa dattijan, wallahi sai babban ya shige, manzan Allah yake shigewa. Har ma ike cewa a hadisin Buhari ko ike cewa babu matashi ko wani mutum da zai girmama na gaba da shi sai Allah ya sa an girmama shi bayan girmansa. To ka ji wannan maganas. To amma ka ga mutum ya karatu ɗan cikin cokali isamu, tun mutum yana matashi yake karatu har ya tsufa, amma matashi ƙarami sai ce ma jahili ne, wai bai iya tajawidi ba. Ka ji wannan, da za ka je ka ce to kai da ka faɗi wannan a kira uwarka ta biya fatiya, billahi lazi sai an kama ta.
Gaske. Gaskiya ne wannan.
To ashe kenan ka raina wani na gaba da kai babu kyau.
Gaskiya.
Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Shi sa aka ce in za ka yi wa'azi fara ta gida. Haka Allah ce da manzon Allah wa anzir ashiratakal aqrabin. Ko a koma gida a daɗa wa'azi su ma a kiransu, ka ace ba a gaya musu ba. To yayin da za ka yi wa'azi ka zo ka ƙalubalanci wasu farayi ka ga wai gida ya take ne tukun. An iya alwala? In an iya ta an iya sallar, in ba iya ba kana da aiki. Kakkai tunanin iyaye ne, a'a suna da haƙƙi a kanka. Ina daga cikin haƙƙin iyaye a kan ɗa in yi gaba sa ibada daidai isan hikimomin da ya karantar da su ibada. Ba ka zo ka sami iyayen wasu ba kai ta la'antar su kana tsine musu.
Gaskiya.
Allah ka tsare mu.
Allah ya ƙara lafiya.
To a ƙarshe Abdulmutallib, wannan ɗa da aka haife shi ne Sayyidi Abdullahi. Aka zo aka yi wannan abu da shi, zai yanka shi, i faɗi wannan kalmomi, i ce baba ɗauko igiyan nan ɗaure hannuna. Don me? Don kada ka yanka ni in ji zafi in ɗan buge kaka kuma in wa Ubangijin Ka'aba laifi. Ka ji lafazin da baban Annabi Muhammad ya faɗa.
Allahu alaihi wasallam.
Saboda me? Dan Allah in ka ɗauki wannan ashe ya san girman iyaye kuma ya san girman Allah.
Gaskiya.
To mu taƙaita abin. Sai ga Binta a guje ita da ‘yan uwanta ta zo ta rungumi Abdulmutallib, ta ce ba za a yankan ɗa ba, duk yaran nan wata tana da ‘ya'ya biyar a cikinmu, wata tana da guda huɗu, wata tana da guda uku, ni kaɗai ce mai biyu, Abu Ɗalibi sai Abdullahi. In ka yankan Abdullahi, Abu Ɗalibi ya rasu shikenan ban da ɗa. Ba ɗana ban. Ta ce to ai kai kana da wani ɗan in ka kashe shi, duk ga su nan sai sun jera a gabanka, ni ce zan zamo ban da ɗan. Ice to ba wanne sai hana ni in zartar da abin da Ubangijin Ka'aba ya umarce ni.
Rigima ta kai ta kawo, mutanen Makka suka to suka ga a duniya ba ɗan da ake so kamar Sayyidi Abdullahi. Saboda aka yanka shi ba zai yiwu ba. Sai aka ba shawara aka ce to akwai wasu mutane guda uku a duniya da in sun yi magana iyakar ilimi akan su yi tsaya. Rabin su boka, rabin su aljani, rabin su attaura da injila. Farko akwai Zirƙa'a a Maka take, akwai Sadihu a Yamani ike, akwai Na'ila a Maka take, Zirƙa'a a Yamama take, Sadihu a Yamani yake, su uku kenan. Sai aka ce to ta cikin gari ta kusa ita Na'ila gunta za a ji. Idan aka je duk inda ta yi hukunci, hukunci yayi. Abdulmutalib ice kun yadda? Suka ce mun yadda. Ice to ina Hamza gani, ina Abu Talib gani, ina Abbas gani, ku zo ku raka ni. Aka hau da wakai ba inda aka tsaya sai ƙofar gidan Na'ila. Na'ila ɗin nan mace ce, tana fitowa ta ce kai daga Maka kuke? Suka ce eh. Inda ɗakin nan ike? Eh. Ku je sai da safe ku dawo, sahibai na sun zo. Suka tafi, safiya ta suka dawo. Ta ce ku ban labari me ya kaku? Suka ce wannan dattijan babanmu ne, wa'annan gaba ɗayanmu nan ‘'ya'yansa ne. To akwai wani ƙaninmu ina gida, shi babanmu yau ubangijin Ka'aba alƙawarin zai yanka ɗa ɗaya a cikin ‘'ya'ya 12, ubangijin nan ya ba shi ‘'ya'ya 19. To sai itinatar da shi ya cika ma alƙawari. Ya zo zai yi al'umma da ‘'yan uwa suka ce ba su yadda ba. Aka ce a zo gunki abin da kika ce shi kenan. Sai ta ce me diya ta mutum a cikinku? Suka ce raƙumi 5. Ta ce to ku je ku sa raƙumi 5, me muku kyauro buga muku kyauro, ku ajiye ɗan, ku ajiye raƙuman 5. Ubangijin Ka'aba in ka yadda da raƙuman nan 5 to ka karɓi fansan ɗan nan. Sai a cilla, idan wannan ƙuri'a ta faɗa kan ɗan to sai kun ƙara raƙumai 5 a can. Haka za ku yi ta yi har sai ƙuri'a ta faɗa kan wannan raƙuman, sannan ubangijin Ka'aba ya yarda da wannan fansa. Shikenan magana ta ƙare. Aka zo aka ajiye raƙumai guda 5, aka ajiye Sayyidi Abdullahi. Daga nan kawai Abu Talib a Abdulmutallib sai ga raƙumai da ta ko'ina, sai da aka tara raƙumi 600 dan a fanshi baban Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kowa ya ka taimako.
Allahu akbar.
Ka ji wannan maganar. Maka ta cike da raƙumai ko'ina ka duba su ne. Aka sa 5, hankalin maza ya tashi, kowa ka gani a gun hankalinsa a tashe yake. Wannan ikawo, wannan ika, a taƙaice aka rinka sa biyar biyar sai da aka sa 80. A sa 5 ƙuri'a a cilla sai ta faɗa akan Sayyidi Abdullahi, ya ƙara ƙumi 5 sai da aka kai 80 daidai. Aka ƙara na da 5. Sai binta ta ce ku tsaya, ni a yi ƙuri'an nan da ni ko ubangijin Ka'aba ya tausaya min ɗayana guda 2. Kai Abdulmutallib koma baya, kai ina ganin kai dan kana da 'ya'ya da yawa ne. Aka ce to ta zo ta tsaya. Ubangijin Ka'aba an ka karɓi fansar wannan ɗa Abdullahi da raƙuman nan guda 85 ga na 90 za mu sa, to Allah ka karɓa. Aka cilla ta faɗa kan Sayyidi Abdullahi. Aka ƙara 5 ta faɗa kan Sayyidi Abdullahi. Sai Abdulmutallib ce to ku tsaya, idan fa aka kai kan na 100 iyanan duk raƙuman nan ni ba ruwana da su. In aka kai kan na 100 ba a fanshe shi ba, to na rantse da ubangijin Ka'aba sai na yanka ɗana. Kusan wannan. Shi kuma sai dai Abdullahi sai dariya yake, babarsa take cewa kai kana dariya? Ya ce haba baba, biyayya nake ga baba. Ka ji wannan magana ala gafarta mala. Ana cilla na 100 kuwa kyauran da iza ga sai dira akan raƙuman nan. Sai aka kwance shi, ubangijin Ka'aba ya karɓa, aka rinka zagaya da shi. Abdulmutallib ce sai na ƙara, ta ce ko ka ƙara ko ka ƙara, magana ta ta ƙare.
Gaskiya ne.
Ɗana ya fansu.
Gaske.
Aka yi walima tun da Maka take, wallahi ba a taɓa walima irin wannan ba. Raƙuman nan gaba ɗaya aka yanke su 600 bayan wancan ɗarin. Wanda da ƙur'ani ya zo, Annabi Muhammadu da izo sai ya tabbatar da diyan mutum raƙumi 100 ce. Kaga lokacin jahiliya aka yi hukuncin dan Abdullahi, amma Annabi ya tabbatar da diya 100, illa kawai akwai hiƙa, akwai jiza'a da makamantansu, akwai kuma kisan da za ka yi, za ka ba da raƙumai masu ciki ma guda 40. To irin wannan, irin wannan.
Amma dai raƙumin ƙwaya 100 ne Annabi Muhammadu ya tabbatar da shi haka ne diyan mutum. Yalla a ce ɗan shekara kaza guda kaza, ɗan shekara kaza guda kaza, masu ciki guda kaza, don kisan kala kala ne. Kisa kala takwas ne. Akwai wanda za ka yi ba za a kashe ka ba, akwai wanda in kai sai an azabtar da kai sannan a kashe ka, akwai wanda sai an yi ma ɗauri na shekara kaza sannan a kashe mutum, akwai wanda kuma kai tsaye za a kashe, akwai na jefewa, akwai na sare kai, akwai wanda za a jefi mutum kuma a saka shi a wuta kan ya mutu ya ƙone a haka. Duk shari'a ce ta kawo wannan. Sai ka shiga karatu sai ga ashe ma kisan ba kai tsaye ake ba, sai an bibiya aka yi abin. Malamai su zauna, wannan ikanasi, wannan ikanasi, wannan ikanasi, kowa kuma a ga irin hanyar da nasinsa ibi, sannan ai wannan. Amma dai raƙumai nawa ne? 100. To yanzu an fanshi Sayyidi Abdullahi. To da aka fanshe shi Sayyidi Abdullahi a wannan lokacin sai i zama duniyar zamanin tana son shi. Mata suka hauro mafa, waccan taga tana son sa, wancan taga tana son sa, wannan ma ta gani, kai ta kai in yana tafiya da mahaifinsa Abdulmutallib sai mata su biyo bayan su, wannan ta ce ma kaza. Har wata Bayahudiya da suka zo maka suke cinikayya ta kafa rumfa ta ga an shige da shi, sai ko ta bi su, sai ta ɗau tsakuwa sai ta jefi Sayyidi Abdullahi, yana waiwaiwa sai ya tsaya. Ta ce dan Allah zan baka abin da aka fanshe ka da shi daga raƙumi 100, mu shiga ɗakin nan kai jima'i da ni, shi kenan ni na huta. Sai ce ai haramun ne ba halal ba ne, bare in tambayi asalinki in ji yanda kike, in auren ya kama in aure ki, in aure ki. I ci gaba da tafiyarsa, ice ke waiwayo ta waiwayo, ice duk ɗaya yana tsare addininsa da mutuncinsa. A lokacin ba ike gaya mata wannan. To kaji yanda Sayyidi Abdullahi ya faɗa, dukkan ɗa yakan tsare mutuncinsa da addininsa. Kaji abin da ya gaya mata, saboda me? Sirrin addini gaba ɗaya ina jikin Abdullahi, Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. To mu tsaya iya nan, mu koma Yasariba. Yasariba ɗin can shine inda aka haifi Abdulmutallib. To akwai Sinabiga ibn Dahitil Yahudi, malamansu sun gaya musu cewar abubuwan da kuka gani ina faruwa ɗaiɗaiku a duniya ba komai ne ijanyo ba, wani abin haihuwa ne in an haife shi har abadan abadan annabta ta bar hannun Bani Isra'ila ta koma hannun Laraba, lamari kuma ya ƙare. Ya kuke ganin ya kamata a yi? Suka ce a je a kaso mai hasken ka a haifi wannan annabi. Suna biga su 100 suka yi sunkuru suka taho maka kashe Abdulmutallib, bai san kuma hasken ya koma kan ɗansa Sayyidi Abdullahi ba. Shi kuma Sayyidi Abdullahi al'adarsa sai ya taho dajin Maka, sai izo i zauna i huta don i sami iska tatacciya. Yana irin wannan al'ada tasa ina dajin nan, wa'yancan Yahudawa na Yasariba sai suka gangaro dajin Makka, sai suka hango matashin yaro a zaune akan dutse, shine mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. Suka kwanta da diddike da diddike, suka zo suke dutsen ƙawanya, kawai sai ga mutane sun miƙe gabansa. Sai ce kai menene? Suka ce wannan yaron ba shi muka zo gunsa ba, amma kar i gudu cikin gari i tona asirinmu a fara kashe shi. Nan ko shine sirrin. Suka ɗaura kibiya a jikin baka suka seta shi guda 100. I haka ice mene muku? I ɗaya da hannunsa haka aka cillo kibiyar guda 100 ta to war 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 war. Sai ji daga fuskarsa ana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah. Sai wannan kibiyoyi suna zuwa gabansa, sai suka kewaya shi, suka dawo, suka kuma da suka zo gaban, suka cike gaba ɗaya, suka buɗe baki suka ce assalatu wassalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suke gaida Annabi Muhammad yana jikin Sayyidi Abdullahi. Wannan tana daga cikin karamar Sayyidi Abdullahi, mu'ujiza ga ɗansa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wahabi mahaifin Aminatu, Wahabi mahaifin Amina ya shigo dajin sai hango wasu Yahudawa sun kewaye ɗan wajen Abdulmutallib. Sai koma gida, Ina Abdul Muttalib? Ice gani, Yahudawa sun tsare ɗanka za a kashe, a kai ma taimako. Dandanan mutanen Makka ake ɗau makamai sai daji. Ana zuwa fa aka tarar suna kai ma harbi, kwari kibiyar tana zuwa gabansa ta take, ga su nan a gabansa ratata. Duk wanda ya kama dutsen zai hau sai Allah ya zamar da shi ƙasa. Aka bi su da duka fa, yaƙi ya faru a nan kace kace aka yi musu, aka kashe wasu, wasu suka gudu, aka kama wasu. Kai me ya kawo ku? Suka ce ai gun wannan ma muka zo, kai gun ka muka zo Abdul Muttalib, mun gane ka, wato Shaibatul Hamd kenan. Mene muku? Kun kashe mana ƴan uwa mutum 70 a baya, mun zo ne mu rama, to yanzu mun kama ku mun kashe wasu, me kuke da tan zai muku yanzu? Ka ce sai dai ku yi mana adalci ku ƙyale mu. Ice ku yi nan. Ai inda Annabi Muhammad ya iyayensa ma haka suke, masu adalci ne. Mutum ne ka zo kashe shi fa ikama ka, yana da yancin ya kashe ka, amma sai ya ƙyale ka. To aka ɗauko shi aka dawo gida, izo ishafa kansa, me aka yi ma? Ice ba komai, ni mamakin da nema kibiyon in sun zo gabana wata magana suke. Ice ishiru da bakinka, kafin su yi a jikinka ni ma sun yi a jikina sadda kana jikina.
Gaske.
To akwai mai sirrin, ba kai ba ne ba ni ba ne, shine zai fita a gare ka.
Annabi Muhammadu.
To daga nan sai dai Abdullahi sai ya zo kwarin Maka sai kwanta. Ina kwanciya sai mafarki, yana yin wannan mafarki sai ya ga wata bishiya ƙatuwa, bishiyar nan ta azurfa, ganyenta fala-fala, reshen ta tafka-tafka. Sai ga wani reshe ya gabas, wani ya yamma, sai ga wata sarƙa ta azurfa tana ƙyalli ta fito daga tsatsansa, ta bi jikin wannan bishiyar, ɗaya reshen ya gabar da sarƙar, wannan ya yamma, wani ya yi sama ya tunkare da sararin sama. Sai ya farka, baba ka ji abin da na gani? Ice to ishiru. Sai kai shi gun wani bayahude, wani rahibi malami, gaya mafarkin, gaya masa. Sai ce to kai Abdullahi, in dai wannan mafarkin na gaskiya ne, wani ne zai fita daga tsatsanka wanda ahalin gabar da yamma, kudu da arewa, ahalin sama da ƙasa za su ba da gaskiya da zai zamo annabin duniya, annabin ƙarshen zamani. Kuma haka ɗin ta faru. To daga nan Abdulmutallib itara 'ya'yansa ya ce gaskiya Wahabi ya yi mana abin da ba abin da za mu iya biyansa. Ku ɗau buhun dabino, ku ɗau buhun cikui, a je a kai ma a ce na gode, na gode, ba dan shi ba Yahuda wannan da sun kashe mun ɗana Abdullahi. Da Hamza da Abbas suka ɗau buhun dabino da na cikui suka ɗora a gaban doki sai gidan Wahabi. Yana ƙofar gida igansu, a ƴaƴan Abdulmutallib, ina za ku? Aigunka muka zo. Ni eh, to ya akai? Baba ne ya ce mu kama wannan, ina gaida kai, mun gode, mun gode abin da kai mana. Ya ce kuma in kana da wata alfarma da kake so ima ko ta me a maka ka faɗa zai ma. Aka kama kaya aka kai ciki. Sai ce to ku tsaya ina zuwa. Sai je ya samu Barratu. Barratu ita ta haifa Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu. Malam wallahi mu kiyaye kima iyayen manzon Allah. Kaga sai da Amina wallahi makocinta ma bai santa ba, ba ta fita ko ina. In ba aka ce ana shiga gidan sai ta buɗe ƙarƙashin gado sai ta shiga saboda kunya. Allah ya tsarkake ta, ya tsare ta, ya ɓoye ta. In ta ga namiji haka gashi wannan namiji ne, billahi lazi dutse take gani ko bishiya. Ba a yadda ta ga ɗa namiji ba ma har ta sha'awarsa. Allah ya tsare mutuncin Annabi Muhammad akan iyayensa. Kaji yanda Allah iwa manzan Allah. Kuma ba annabi ba, duk annabin da ka sani Allah yana tsare mutuncin iyayensa. Haka Allah yake musu. Ba don komai ba, kada annabin ki bayyana wani ce a kai annabi ai iyayenka ma kaza suka yi. Shi yasa sai Allah ya tsare kima iyayen da mutuncinsu don wannan annabin. A ƙarshe ishiga ice ya bar ta ce na'am, kin ji Abdul Muttalib ya aiko min da dabino da wannan cikun. Ice ya gode abin da ne wa ɗansa. Me kai wa ɗansa? Ice wallahi daji na tafi sai na tarar Yahuda za su kashe ɗansa, na zo na gaya ma shi ne ya aiko min da wannan. Kin san gidansu gidan karamci ne. To kuma ƙarshe ma ya ce ina da wata alfarma masa. To da ni alfarmar da zan yi, in ɗauki ƴan nan Amina in bai ɗansa Abdullahi in haɗa su aure. Sai ta ce to ka san ba ƴarka ita ba ta fita waje, ba ta son aure, ita ba an kai mata magana aure ma to an ɓata. Ice kin ga Je ki gunta, ai dole dai ta auren, ki lallashe ta, ki gaya mata shi yana da kirki yaron, 'ya'yan Yahudawa, 'ya'yan sarakuna suna son su yaƙi aurensu. Eh, ta sha ji ana faɗa, to je ki dai ki gaya mata. Barratu ta shiga, Amina ta ce da amyaki, ta ce baba bana so in fito waje, na ji alamar baƙi ne suka zo. Sai ita uwar ta shiga ɗakin, ta ce to abin da zan baki shawara, ki yi aure. Akwai wani yaro mai kirki, mai asali, ɗan nasaba, da za ki aure shi sai ku zauna tare. Ta ce baba ni ba na son aure, a raina ba auren ne. In ki auren, ta ce babu ba aure, amma in kun matsa dole sai na yi. Akwai wani yaro ana ce min Abdullahi ɗan wajen Abdulmuɗallib ne, kuma shi nake so, shi zan aura.
Nabi Muhammadu.
Ka ji wani shiri na Allah malam. Bata taɓa ganinsa ba, amma tana jin labarin baya son mace kwata-kwata a rayuwarsa. Wai dan ta kauce abun sai ta ce ita kuma in dai shi ne tana so. Barratu ta ce in shi ne za ki aura, ta ce eh. Sai ta fito tana munna, a'a Wahabi ya ce na'am. Ka ji abin da yarinyar ta faɗa, me ta ce? Ta ce ita ba ta son aure, nai nai da ita. Sai ta ce to in an matsa sai dai a bata Abdullahi ɗin nan ɗan wajen Abdulmuɗallib, shi kuma shi take so. Na ce in shi ne za ki aura, ta ce eh. Ga Hamza tsaye ga Abbas. Sai ce Hamza ya ce na'am. Ka ce da shi na gode, na gode, alfarmar da nake nema imin, na ɗauki Amina ‘yata na bai ɗansa Abdullahi. Suka cika da mamaki, mamakin da suke sun san sai dai Abdullahi ba zai yi aure ba. Aka togon Abdulmuɗallib ya ce yana gaida kai, ya gode, ya gode, amma alfarmar da yake buƙata ya ɗauki ‘yarsa Amina ɗin nan ya bai wa ɗanka Abdullahi. Abdulmuɗallib sai ake ci wai to Allah Ubangijinka aba ka tsare mu kunya. Binta ta ce na aure ce yaki. Na turawa bi in yana da alfarma a masa, sai ya ɗauko wata alfarma ya ƙara mana. Don ƙara mana wannan ya ɗauki yayi baka alfarma ya ƙara maka. Ya baki Amina ki bai ɗanki. Ta ce to Abdullahi eh to ka san shi ba. Ice shiga gunsa. Ta shiga. Abdullahi kana ciki eh ya ka izo. To abin da zan baka shawara, na kewaya 'ya'yan Ƙuraishawa da 'ya'yan Larabawa da kaza da kaza, ba wacce tema sai yarinya ɗaya. Ka daure ka aure ta, mahaifinka ya ce a gaya maka, ka daure ka aure ta. Baba ba zan yi aure ba. Ka daure, iyaye kowa ya haɗu so ake a ga yau dai auren ka dai. Ana so a ga abun nan dai izo ƙarshe a gaya abun nan iki. Ice baba ba na son aure. Ta ce ka yi auren. Ice to in zan yi, yan nan da ba a ganin ta yan wajen Wahabi wacce ake ce mata Amina, ni kuma ita nake so, sai dai aban ita.
Allah.
Zuciyar ta zama iri ɗaya da tata da tasa. Haɗin waye wannan?
Haɗin Allah.
Haɗin Allah ne.
Gaske.
Sai ko ta fito. Abdulmuɗallabi, ka san abin da ya faru? A'a. Ai yarinyar sa abin da Abdullahi ice. Na dai da shi na ce man na duba 'ya'yan Ƙuraishawa da 'ya'yan Laraba ba wacce te min. Sai ce shi ba ya san aure. Na dai da sai ce in za a bashi sai dai Amina 'yan nan da ba a ganin ta a waje ba ta fita, shi kuma ita ike so, in ita ce zai aura. Sai Hamza ya ce wa rabbul Ka'aba, abin da ya faɗa haka ta faɗa.
Allahu Akbar.
Haɗi ya zama na Allah. To mu datse. Abdulmuɗallib ya ɗauki ‘ya'yansa da kayan gara ijegun Wahabi ikaimar. Aka yi godiya, aka sa rana aure. Da aka sa ranar auren iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, aka yi shela gabar da yamma, kudu da arewa, dutsen Abaka baisin tun daga nan ɗan adam ike haka aba. Aka cika gidan Hashim, ko ina ka duba jama'a ne. Akwai walima, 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 walima da ake cewa walima aka yi ta. Sai ga wasu Laraba daga nan, daga nan, daga nan, daga nan. Ashe mala'iku ne 70,000. Allah ce ko halarci ɗaurin auren iyayen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gafarta malam, baka san manzon Allah ba, kaya asara.
Gaskiya.
Iyayen wannan annabin haka rinka zargin yan wuta ne. Allah gafarta malam, abin ne yake mun ciwo.
Gaskiya.
Ka duba kimar manzon Allah, ka faɗi wannan kalma. Isra'iliyun ne, ai mun san irin waɗannan hadisan.
Kana zuwa da ka fara jazance da Allah tsaya Allah gafarta malam, ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Kai kanka ba za ka so a ce iyayenka suna wuta ba. Kai kanka farar hula sal da ba kowa ba, farar hula mana. Bare annabin Allah, annabin ma kuma annabin annabawa. 70,000 suka zo da turaren almiski suna fesa gun, gu ya ɗauki ƙanshi da ƙyalli ga mala'iku an cika. Abdulmutallib ya fito, Wahabi da danginsa gaba ɗaya suka fito. Ka san nasabar manzan Allah duk gidan da yake a Maka, in dai ba zuwa yayi ba, to akwai nasabar manzan Allah a cikin gidan. Shi sa ake cewa ba duk duniya ba a taɓa wanda yake da nasaba kamar nasabar manzan Allah ba.
Gaskiya ne.
Wallahi da tafiya ɗan wani ɗan wa sai ka ji ka ratso ciki an shige. Kakan kaka ko kakan kakan ko jikan jika sai ka ji wani abu ya shigo ya shige. Haka manzan Allah yake alayhi salatu wassalam. Kuma fannin uwa da fannin uba da haka suke. Sannan kuma da fannin mahaifinsa da aka bibiya sai aka samu sun haɗa nasaba da mahaifiyarsa da mahaifinsa. To a ƙarshe aka fito ɗaurin auren nan, aka zo aka yi huɗuba, aka biya kuɗin sadaki dinariya 100, wanda ba ma wannan ba, don wani wai ke cewa wai ai ɗaurin auren jahiliya. To Allah gafarta malam, a yanzu a ce wannan kafiri ne ya auri kafira, suka yi auren kafirci, in suka musulunta duk duniya ba wanne sai canja musu ɗaurin aure, babu shi, auren su ina nan. Shi sa nake cewa sai an je an yi karatu za a gane wannan. Kaga dai kafirai ne ko sai karɓa addini tare, wallahi auren su ina nan. Abin da malamai kawai suka ce a tambayi sunan su, in sunan ya saba addini su canja suna. Abu na biyu a tambaye shi da za a ɗaura auren ka ba da wani abu, zai ce eh shikenan shine sadaki, ya ban magana, magana ta ƙare. Batun a taru a ce ka sadaki ya canza muku ɗaurin aure ma bai taso ba. To idan muka duba wannan za mu ga cewa ashe zirin nasabar annabi alaihi salatu wasalam, dama abin da ake buƙata sadaki, magana ta ƙare. Aka zo aka yi wannan walima, aka ɗaura aure, mala'iku suna munna, hasken haske ya taho, tauraron taurari ya taho, watan watanni ya taho, ranar ranaki ta taho, haihuwar annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu.
To za a shiga haihuwan ne ko wani gun za a tafi?
A tafi a haka.
A tafi haihuwa?
Mu je a haka.
Ai duk na ga an fara bacci.
Tashi.
Eh, a tafi haihuwa ko? Ana ganin aka haihuwas?
Allah shi.
To a ƙarshe an gane yanzu an ɗaura aure. Sai dai Abdullahi da sai da Amina suka zauna a Banu Zuhurata. Aka kai ta da matan Maka ɗai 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 900. Mata zalla, duk matar da take Maka sai ta tafi kai sai da Amina. Mata 900 algafar ta malam. Ko yanzu ka tara mata 900 algafar, aka ce dan bikinka matarka ta tara, dan Allah za a ga wannan matan. Dawakai da raƙumai ko ina, ina za ku gidan Amina. Tana tsakiya, ana tafiya, ana rangada waƙa. Haka aka kai ta har izuwa gidanta, mala'iku kuma suna bin bayansu saboda babu wasa a harkar.
Gaske.
Harkar manzon Allah, Allah da kyau yake karɓar ta, ba wasa. Aka je aka kai ta gidanta. Sai dai Abdullahi maza ɗai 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 1,500 ne suka raka shi. A dawakai zalla aka jeru yana tsakiya, ga ƙyalli ga sheƙi na annabi Muhammadu a fuskarsa sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Duk inda ijuya haka ike, na gode, na gode, mahaifin manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Dama mai jama'a ne shi. Aka je aka kai shi, aka dawo, Abdulmutallib irin kuka. Shi kuma yana shafe ma ice, kukan me kake? Ice kuka nake na masoya, kowa san ka ike. Ba dole mu so mahaifin manzan Allah ba. Kullum muna cewa Allah ka ba mu albarka iyayen annabi Muhammadu. Cikin da manzan Allah ya zauna wata 9, kai ka san wannan cikin wallahi mai albarka ne.
Gaske.
To aka zo a kai shi. To yanzu daga nan za mu fara ɗaukar sassala haihuwar manzan Allah. Saboda na san tana da faɗi, mu takure ta, mu bata awa ɗaya, mu takure ta.
Na'am.
Ai dole sai an takure ta ko? In ba a takure ta ba kaga awa ɗaya ai ba zai yi ba, sai ana yankewa. To yanzu sai di Abdullahi ya shiga, da ya shiga ɗaki suka zauna da sai da Amina. Itan tambaye ta wasu abubuwa, ta tambaye shi wasu abubuwa na alhairi. I gaya mata, ta gaya mas. Ice to Amina, ta ce na'am. Abin da zan gaya miki, Ubangijin Ka'aba ya ajiye sirri a jikina. Ban taɓa tafiya wani waje wani abin sharri ya taso ya samun ba mutuƙar da wannan abin a jikina. Ibata tarihin dalilin haɗuwar mahaifinta da Abdulmutallib, da dalilin auren, da dajin da ishiga, da irin Yahudan da suka yi harbi, da inda kibiyar tema, duk igaya mata. Ice mata to ke ma idan wannan abu ya koma jikinki, ki tsare ƙimarsa, ki tsare darajarsa, ki tsare komai. Ta ce Abdullahi ce na'am. Ka gani Amina? Ice yi. Tun da nake ban taɓa ganin wani mutum a rayuwata ba in gan shi a ɗa namiji, ina ganin sai ya zama dutse ko bishiya a gabana. Kai ɗin nan yanzu kai kaɗai nake ganin ɗa namiji. Take gayawa sai di Abdullahi. To a cikin watan Rajab, don mu datse, a watan Rajab ɗin a daren Juma'a, kamar inda ya zuwa ittifaƙi na malamai, a sai da Amina da sai dai Abdullahi suna cikin gida, sai suka ji a sama ana cewa a wannan dare hasken haske zai tabbata, watan watanni zai tabbata, tauraron taurari zai tabbata, hasken gabar da yamma zai tabbata, hasken kudu da arewa zai tabbata, hasken sama da ƙasa zai tabbata, hasken aljanna zai tabbata, rahama Allah za ta bayyana. Sai da Amina sai dai Abdullah sai suka ji wannan. Suna jin wannan, saman ɗakin suka ji iska gaggaggaggagaggaga, sai ta ɗauke kan ɗakin. Sai suka ga filin sararin sama, taurari sun yo ƙasa ƙasa sun haskaka ɗakin. Sai dai Abdullah sai ga wani kofi na azurfa an zuro shi, amma ba tare da wannan ya riƙe shi ba. Ita wasu da izo kusa da su sai i sama i ƙasa kawai a gabansu, suna ganin ƙudurar Allah. Allah ya aiko shi tun daga aljanna a kawa mahaifin Annabi Muhammadu isha, ibiyo mahaifiyar Annabi Muhammadu ta sha.
Sallallahu alaihi ka wannan suna da daɗi yake.
Aka ɗauka aka basu, ta karɓa a hannun Sayyidi Abdullahi, ta bashi a baki isha, i karɓa a hannunta, i baya aka sha. Shi sa manzo Allah ce ni ɗan masoya ne guda biyu, iyaye na soyayya suka yi.
Gaskiya ne.
Haka manzan Allah ya ce, ice in kun tashi aure kuma ku auri ƴaƴa wanda suke son ku.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da zai aure ya bi shawarar manzan Allah, ya auri mace amma wacce take me take ƙaunarsa, take ƙaunarsa dan Allah.
Gaskiya ne.
Domin me? Haka shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yi faɗa. Daga nan wannan kofi sai da Amina ta gama shan ruwa sai ta niyya ta ajiye, tana kamar ta ajiye sai ta ga ya ta yi sama haka, sai ya sama sai ya koma rubin ɗakin sai ya dawo. Sai suka ga wani dibaji aka ce alharini kore yawa ɗakin ɗamara, wani ƙanshi ina fita. Suka haɗa wuyaye da Sayyidi Abdullahi, hasken Annabi Muhammadu, hasken rahama, sai ya koma jikin wa a sai da Amina. Da ya koma jikinta sai kyau da sheƙi da ƙyalli ya koma jikinta kuma. Sai dai Abdullahi a wannan dare sai duniya ta ɗauki abin mamaki guda 41, ga kaɗan daga ciki. Sai aka yi shela a sama, mutanen Makka tsakiyar dare suka ji a sama hatifi ya cika sama ina cewa ya ku mutanen Makka, rahama Allah ta dira. Can duk inda mai mulki ike a wannan zamanin yana kan gado sai iji gif gif gif, sai kirim, sai kafa gadon ta kare, kambun kansa ya faɗi.
Ke.
Abu Sharwan sarkin Kisra sa ice wallahi duk duniya ba a isa a rusa gininsa ba, kai busan nan mata alkiyama ba ta isa ta rusan gini ba, ba a kai ga wannan ba. Samun cikin Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
gadansa na mulki Kaurinsa zai kaurin dabino, sai kal ikarye, kambun kansa kirmin ya faɗi. Dandanan sai ya tambayi masana fassarar mafarki, suka ce ai ba mafarki kai ba, ido biyu ne, ga gadon ya karye, ga kambun kanka ya faɗi, ya gigice. Annabin ƙarshen zamani za a haifa, alama ce. Ƙorama ta sawata ta kafe ƙabas, wutar Paris ta mutu shekarar ta 1000 ana busa ta, ba a taɓa ganin wallahi mutuwar ta ba. Samun cikin manzan Allah sai ta mutu ƙurmus. An zo ana tara wuta ana haɗa kawai sai gun ya zama kogi ɗau, kogi ya faru, magana ta ƙare, wutar ba za ta kama ba shegiya. Mai kashe wutar ya zo, Shine annabin rahama.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Waccan ƙoramar ta sawata da ta bushe kamas, suka zo aka janyo ƙorama don ta shiga ɗau, sai wuta ta kama.
No.
Ƙorama ba za ta tashi a gun ba, don a nuna matsayin cikin Annabi Muhammad. An yi fari a Makka, Makka ta bushe, ba a yi ruwan sama ba, ƙasa sai ta kore baki ɗaya, bishiyoyi irin wa'annan lub-lub duk garin yi shiru, sai sanyi wani mai daɗi mai sanyi na jikin Annabi Muhammad i ciki garin Maka.
Sallallahu alaihi
Bishiyar da ba ta ‘ya'ya wallahi sai ta yi ‘ya'ya. A daren Allah isa na cewa duk wata mace ta duniya a wannan shekara ya haramta ta ciki sai da ɗa namiji, don girmamawa ga shugaban mazaje Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Jibrilu ice tsarki ya tabbata ga Allah, ga mace ɗan ɗaya za ta haihu, wannan ɗayan mace ce. Allah ya ce Jibrilu, ni ne fa mai halittar mace ko namiji, ka je ka taɓa kanta, ba za a haife ta mace ba, ta koma namiji dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, Annabi Muhammad ina da girma.
Gaske.
Jibrilu izo i taɓa kan ɗan, yar ta zo za ta fito, aka taɓa kan yes, Allah ya juyar da ita, aka dasa mata farjin namiji, ta fito a namiji. Karama gawa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shugaban mazaje kenan.
Muhammadu sallallahu Allah ƙara lafiya.
Shi yasa muke cewa ƴan uwa a san manzan Allah. Wannan fa a shari'a ne, a shari'a muke sanin sa. In na koma hakika kowa nan sai ya miƙe tsaye wallahi.
Gaske.
Wallahi sai an miƙe tsaye.
Ya shehi.
Ka ji fa irin hidimar da Allah yake wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. A wannan shekara dabobi, dabba ta daji, mutanen Makka suka ga suna ta kuka. Na gabar sai ina a guje yamma, na yamma sai iwo gabar, sai a haɗu kirim. Ina za ku, ina za ku? Bishara ake da wani annabin ƙarshen zamani zai bayyana, rahamanmu ne, albarkanmu ne.
Gaske.
Mu ma wannan bisharan muka kawo, sai su koma, su ma sai su koma, na kudu su taho, na arewa kawaf sai a ɗa hanya. Ina za ku? Bishara ce, wani annabi ne na rahama zai bayyana, shi ne rahamanmu, albarkanmu ne. Sai su juya, mu ma sai su juya. Dabba cikin ruwa, kifaye, wato irin su dorina, irin su guza, irin su kado, suka furfuto waje, su ne wa junansu bushara da bushara. Za a haifuwa shugaban halitta Allah, shugaban annabawa da mursalai, shugaban mala'iku da mursalai, shugaban aljanu, shugaban duniya da lahira, shugaban sama da ƙasa, Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna muku bishara da shi. A ƙarshe ka duba dan Allah inda dabba take bishara. Mutanen Makka suka ga wannan bishiya ce ko? Sai aka bishiya tana gun ta girgiza, wallahi ka aba kwana uku te tana motsi, duk gumakan ciki sai da ta girgije su saboda cikin Annabi Muhammadu. Sai da Amina radiyallahu ta'ala anha cikin ta yi wata 2, mahaifin ma'aiki sai ce mata zan je gun ƴan uwan mahaifina in gaida su. Ba laifi, ta ce mata ba laifi, ai zan je in zumunci ne. Ta ce to shikenan. Ita bi da bayansa guda biyu da wata ana ce mata Ummu Aimana, i ɗauke ta suka tafi. Suna zuwa can dan in datse maganar, sai rashin lafiya ta kama shi da ije Madina kenan. Allah ya cika wasa a can, Allah yi masa rahama. Sai da Amina wato ina da tana wa ina annabi yana wata 2 a ciki kenan, mahaifin sai dai Abdullahi ya komawa ga Allah.
Allah ya masa rahama.
Allah kai masa rahama.
Amin.
Kuma ba ɗan shigo da wani karatu a nan kaɗan, dan na san ba za ta kai mu kai kan inda za a aiko manzon Allah ba, dan da an yi haihuwa wallahi na san za mu tashi. Da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam aka yi hijira i koma Madina, an tawo daidai inda aka binne Sayyidi Abdullahi. A ciki akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas, akwai Qusamu dan Abbas, akwai Shuqurani Maula Rasulillahi, akwai Anas bin Malik, akwai Abu Ubaida Amir bin Jarraha, akwai Abu Dalhatu, akwai Ukashit ibn Muhsin, akwai Sa'ad ibn Ma'az. Wa'annan manya-manyan dakarun sabon manzon Allah ne. Suna tafiya da shi, sai Annabi ce ku tsaya, ga kabarin mahaifina can Abdullahi. I girgiza hannunsa, ruwa i fito, i wanke fuskarsa, ya alwala, itaka ije ya tsaya, ya ammi qum bi iznillah, kabarin idage, sai dai Abdullahi ya fito.
Allah ƙara ma lafiya.
Yana fitowa manzo Allah ya je riko hannunsa irin gume shi, Annabi ina hawaye. Sai dai Abdullahi wallahi ya fito kamas, sai ce ya baba, kaga abin da Allah i wa ɗanka? Me ya masa? Ice ya mai da ni annabi, annabin mursali, kuma mursalin ma annabin annabawa. Duk annabawan Allah ba kamata ya amina, ka yadda da Allah. Ice ya ake yadda da Allah? Ice ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai dai Abdullahi ice la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, littafin Shak Malam Yusufun Nabahani, shi ika wannan wajen a cikin littafinsa, don ka san wane ne Malam Yusufun Nabahani, masoyin manzan Allah ne.
Gaske.
A nan yi musulunta. Ice to ya babana, in tafi da kai gida mu je ka sake rayuwa koko? Ice ya ɗana, wallahi sadda nake a nan wajen duk wata bushara tana samuna nan a dausayin rahama nake nan inda ka ganni. Ike gaya ɗansa Annabi Muhammadu, ga sabai suna ji. Sannan ce to ka fi so kwanta a ce to ai a cikin rahama nake, can ma in na je rahaman ne, amma nan baka ji daɗin da nake ji ba, ka bar ni a nan makwancin daɗi nake ji. In ka ga inda nake a kwance ya fi.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.